أشرف المرسلين نبينا صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itkanin Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano, a wannan yammaci na nawa ga wata yau? 12 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na littafin Al'usulu Thalatha, lissafin da muka saba gabatarwa a dukkan mako. Mun zo gurin da malai yake magana akan nau'in ibada na 13. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: النوع الثالث عشر من أنواع العبادة الذبح. الذبح كو الذبح. Nau'i na 13 da shi ma ibada ne shine yanka, a yanka dabba a zubar da jini. Shi yasa za ga sallar babbar sallah, a idin babbar sallah, Allah yana sawa a yanka, fa salli li rabbika wanhar. Sannan Allah yana cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. To yanka ibada ne. To idan an ce azzabuhu a larabci ana nufin ashaqqu, shine tsaga abu, shine azzabuhu. Shi yasa Ar-Ragib al-Asfahani yake cewa a cikin al-Mufradat, yake cewa aslu dhabhi shaqqu halqil haywanat. Asalin abin da ake nufi da azzabuhu shine a tsaga wayan dabbobi. Muna gane ha? Amma an ce azzibuhu ana nufin almazbuhu. Azzibuhu ana nufin almazbuhu shine abin yanka. Shi yasa wani gurin ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma, wanda ana nufin ragon da aka ragon Annabi Ibrahim, wanda da shi ne aka yi fansa ta Annabi Ismail. Domin Allah ya ce inni ara fil manami anni asbahu ka fandur ma da tara. Na ganna an farki ina yanka kai, aka gani ya ce ya abatif al matumar, sai ce bana ka aikata abin da ka so. Daga baya Allah ya kawo fansar Annabi Ismail, ya ce wa fadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe shi da abin yanka mai girma. Ma wani suna cikin malaman larabci suna cewa azibuhu bil kasri. Kaga azibuhu bil kasri shine ma yuzbahu min al adahi wa ghayriha, abin da ake yankawa na daga dabban layya da waninta, min al haywan, na daga dabbobi. Amma an ce azabu, to shi kuma aikin yanka din. To a shari'a an ce yanka mai ake nufi? Shine ma yadhbahu al-insan mutaqarriban bihi ila Allah ta'ala min udhiyatin wa haqiqatin aw hadin aw it'amin wa ghairi dhalik. Duk abin da dan adam zai yanka wanda zai kusanci Allah da shi ta hanyar samun lada, kamar layya, kamar aqiqan amma haihuwa, kamar hadiya, muna gane, ko fidiya ko hadaya ko wani abu da zaka ciyar, to zaka yanka ne saboda Allah, sai ka samu lada a gurin Allah. To shi yasa Allah madaukin sarki a wannan ayar sai ya ce wa dalilu dhabi, dalilin yanka cewa dan Allah kawai yake yin sa, shine faɗin Allah ta'ala: qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Cewa qul ga ya musu ya ma'aikin Allah, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da yankana. Kalmar an-nusuk tana iya ɗaukan aikin hajji ko ibada, sannan kuma tana ɗaukan yanka. Fa idza qadaytum manasikakum, kaga idan kun gama aikin hajji. Muna gane? Kaga can cewa ya fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, aw nusuk, kaga nan yanka ake nufi.
To da haka da sallata da yankana da rayuwata gaba ɗaya da mutuwata lillahi rabbil alamin, tana ga Allah ubangijin halittu baki ɗaya. La sharika la, bai da abokin, ba abokin tarayya a gare shi. Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi a cikin wannan al'umma. Wa min as-sunnati, daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai hadisin Muslim da yake cewa la'ana Allahu man dhabaha li ghairi Allah. Allah ya la'anci duk wanda ya yanka ga wani Allah, domin ana yi ga aljanu, ɗan tsubbu ko bokaye sai saka yankawa aljani dabba. An gane? Ɗan tsubbu ko bokaye sai saka yanka aljani dabba. To da haka ba a yin yanka sai ga Allah. Allah kaɗai gare shi ake yin yanka. Ibn Kasir a cikin tafsirinsa sai yake cewa da Allah madauki sarki ce kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sai ce ya amuruhu ta'ala an yukhbira al-mushrikeen alladhina ya'buduna ghayra Allah wa yadhbahuna li ghayri ismihi. Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi ya bawa mushrikai labari waɗanda suke bautatawa wani Allah ko suke yin yanka ba da sunan Allah ba, annahu mukhalifun lahum fi dhalik, cewa manzon Allah yana mai saba musu a wannan. Hakan duk mai bin manzon Allah zai saba musu a wannan. Su suna yin yanka ne ba dan Allah ba, ko kuma zo yankan su ambaci sunan wani Allah wanda ba Allah ba. Shi yasa za ga aka zo ana magana akan cin naman Kirsimeti. To amma mutane sun tashi su ɗauko ayar wa ta'amul ladina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lakum. Wannan nassi ne am, yana magana ne akan yankan su, kuma su kansu yankan nasu ya kasu gida uku. Biyu ana ci, ɗaya ba a ci. Su waɗanda Allah ya ce abincin dama yana magana ne akan yanka ita aya. To yankan ahlul kitabin gida uku ne. Akwai yankan Ahlul kitabi da suka ambaci Allah, to wannan ya halatta ka ci, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Akwai yankan Ahlul kitabi da baka ji me suka faɗa ba, baka ji Allah suka ambata ko kuma wani Allah, to shi ma wannan zaka ci, saboda wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Amma dai yankan da kaga sun ambaci sunan wani Allah ba Allah ba, ba za ka ci ba. Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi. Yau ba za ka ci abin da ba ambaci sunan Allah kai ba, ko kuma a kira wani gairullah. Wa ma uhilla li ghairillah. Man gane ko? Hurrimat alaykumul maytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla bi ghairillah. Wa ma uhilla li ghairillah bi sai wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiya. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل li ghairillah. To kaga duk abin da aka kwarmata sunan wani ba Allah ba, to ba za ka ci ko da Ahlul kitabi ne suka yanka. Kaga guda uku ne. To da haka shi kansa wannan abincin ahlul Kirsimeti, kaddara shinkafa ce da miya babu yanka, amma sun yanka ne don girmama ranar da ake cewa Allah yana da ɗa. Da haka malamai suka ce haramun ne ka ci. Muna gane? Wannan haramun ne ka ci wannan, saboda sun yi ne don girmama, don ran da aka ce Allah yana da ɗa, to sama da ƙasa sun suke ci a tashin alkiyama. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhiza walada in kullu man fi samawati wal-ardi illa ati ar-rahman 'abdan laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. To da haka duk abin da suka yanka don Kirsimeti, to ba za ka ci ba. Sannan ba za ka ce musu happy Christmas ba, saboda a ranar suke tabbatar da aƙidar su ta Trinity, a ranar suke tabbatar da aƙidar su ta Allah yana da ɗa, a ranar suke tabbatar da aƙidar Allah yana da mata. To ya za ka zo kai kuma wannan ranar ka ce kana farin ciki da ita bayan Allah baya farin ciki da shi? Allah shirya da mu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana magana akan ayar fasalli li rabbika wanhar. Anan sai ya ce amarahu Allah an yajma'a baina hatayn al-ibadatayn al-azimatayn. A wannan ayar Allah ya umarci manzo Allah sallama ya hada wannan ibada guda biyu. Ibada ta farko fasalli li rabbik, shine kai sallah. Wasu malamai suka ce ita sallar Idi. Wanhar, ka soke raƙuminka ko ka yanka abun yankanka. Sai malam ya ce abin da ake hukumus salatu wan nusuk, shine sallah da kuma yanka. Sallah da kuma yanka. Addallatani ala alqurbi wat tawadu, Wal iftiqari wa husni zan, wanda wannan da sallah da yanka abin da suke nunawa kusantar Ubangiji da kaskanta a gabansa da nuna buƙata a gare shi da kuma mai kyakkyawan zato wa quwwatul yaqin da kuma ƙarfin yaqini wa tumaninatul qalbi ila Allah wa ila amri. Wannan shine abin da ake nufi kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. To abin yanka kala kala ne. Uthaymeen a cikin sharhin da yawa usulis salasa ya ce yanka yana faruwa ta hanyoyi da dama, amma ga kaɗan daga ciki. Akwai yankan da kana yin sa ibada ne, an yaqa ibada, zai zama ibada bi an yuqsada bihi ta'zimul madbuh lahu wa tadallul lahu wa taqarrub ilayhi, fa hada la yakunu illa lillah. Ya zanto cewa shi abin yankan da za a yanka a kaskanta a gabansa, a kusanta a gare shi, a yi kaza a yi kaza, to wannan ba a yin sa sai ga Allah shi kadai. Karkatar da wannan yankan ga wani Allah shirka ne. Akwai yankan da za ka yi kawai don ka girmama baki. Baki ne suka zo gidanka, ka samu wani dan taure ko wani rago ko tinkiya ko ka yanka, ko kuma za ka yi aure ka zo za ka yi walima. Muna gane ha? To wannan shari'a tana umarni da shi. Yakan iya zama wajibi a wani gurin, yakan zama ko mustahabbi a wani gurin. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Anan sai malamai suka ce girmama bako da mutunta shi wannan wajibi ne. An gane? To amma ga yanka ne, dabba za a yanka mai mutanen da haka suke, hatta iyaye ba sai ka je can zamanin sahabbai ba. Mutum zai baki yana kiwo sai sa kamo dabba a yanka. Mutanen yanzu ne talauce musu yawa. Mutane yanzu talauci ya musu yawa. Talaucin kuma na zuci da na aljihu. Amma da mutum daɗi yake ci ya bako ya kamo wani abu ya yanka masa. Muna gane ha? Sannan yanka na uku, wannan yana faɗa ta hanyar ka yanka ka ji daɗi kawai, ka ci ka ji daɗi, ba bako ka ba ibada kai ba. Ka yanka a gidanka ka ji daɗi, ka samu wasu kaji ka yanke, ka samu wani tinkiya ka yanke, ka samu wani rago ka yanka. Ranar za ga gidan ana farin ciki. In ka samu rago lafiyayye, ya kamata ko a wata 3 ne so ɗaya tun ya ringa samu rago ko tinkiya yana yanka ko a wata. Malam Musa, na kana abin nan. Ka san yana daga cikin abin da yake sa daɗin zaman aure shine a ringa samun mata ana wadata su da abubuwan abubuwa haka. Shi kuma malam Bahaushe kawai ya tara kuɗi. Sai ka ci an gaya ana tara kuɗi da 50,000 da 30,000. Ba a tara kuɗi da 50,000 ko 30,000 ko 100,000, ba sa taruwa. In ka samu wannan kawai ka ci kai da amarya, musamman ma mata kaɗai yaya biyu. Ko ba ga kaga naman zai daɗe sosai kuma Malam Musa. Insha Allah. النوع الرابع عشر من أنواع العبادة النذر. Nau'i na 12 wanda ibada ne shi shine annadru, bakance. Me bakance? Ar-Ragib al-Asfahani yana cewa annadru an tujiba ala nafsika ma laysa biwajibin li huduthi amrin. Bakance shine ka wajabta wa kanka wani abu dan faruwar wani al'amari. Muna gane ha? Misali yanzu kana neman wata yarinya kana so ka aura, kuma 'yan takara suna da yawa. Sai ka je kai ta addu'a kana ta in har Allah ya bani wance, ni kuma zan yi azumi guda 5. Daga nan da aka baka wance aka ɗaura aure, daga nan wannan azumin ya zama mai ya zama wajibi a kanka. Ko kuma za ka iya ba ma wani dalili, ka ce kawai na yi bakancan zan yi wa Allah abu kaza. Ba ga hadisin Umar ɗan Khattab ba, ya ce a zamanin jahiliya na yi bakancan zan yi wani abu, zan yi wata ibada a ɗakin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi bayan Umar ya musulunta ya ce ka cika wannan bakancan naka. Muna ganewa? Naka bakance shine ka ɗauko kanka alƙawarin wani abu ka wajabta wa kanka. Shi yasa Maryam ma ta yi bakance kuna daina magana. Inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Nayi bakancen yau ba zan yi magana ba. As-sawmu dama shine as-sumtu.
Shine kamewa daga magana. Ka kame da magana. An gane? To da haka wani gurin Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lam. Da abin da kuka ciyar na ciyarwa ko kai bakance na daga bakance, to Allah ya san shi. To shi sa Ibn Manzur al-Ifriqi a cikin Lisanul Arab shi ma ya ce bakance shine abin da zaka dora wa kanka a matsayin wajibi. Haka Jurjani a cikin At-Ta'rifat shi ma haka ya faɗa, ya ce ijabu ainil fi'l al-mubah ala nafsi ta'ziman lillahi ta'ala, shine mutum ya wajabta wa wani, ya wajabta kansa wani aiki da ya halatta a yi, sai ya wajabta wa kansa dan girmamawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka Ibn al-Manzur, Ibn al-Asir a cikin An-Nihaya yana cewa yuqalu nadartu an dar, wato na yi bakanci. Sai ce idan aujafta ala nafsika shay'an tabarru'an min ibadatin aw sadaqatin aw ghairi dhalik, shine ka wajabta wa kanka wani abu na ibada ko na sadaka. Haka dai wannan shine, ina jin yanzu an fahimci me bakance ko. Amma Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari sai ya ce in aka ce an-nadhru a Larabci shine iltizamu khairin aw sharrin, shine mutum ya wajabta, ya lazimta wa kansa yin aiki na alkhairi ko na sharri. In na alkhairi ne sai ka yi, in na sharri ne fa sai ka ƙyale shi. Za mu ji hadisi akan haka insha Allah. A shari'a aka ce ilzamul mukallif shay'an lam yakun alaihi munjizan aw mu'alliqan. Dan adam ya lazimta wa kansa. Wani Kitabun Nudur yake cewa ita wannan ibada ta bakance tana tabbata ne a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ijma'i. Muna gane? Amma kitab, amma littafin Allah shine yufuna bin nadri wa yashi a cikin Kitabul Ayman wan Nuzur, babu nadri fi ta'a. Manzo Allah ya ce man nadara an yuti Allah falyuti'hu wa man nadara an ya'si Allah fala ya'si. Duk wanda yayi bakancan zai wa Allah wata da'a, to lalle yayi wannan da'a. Amma duk wanda yayi bakancan zai saba ma Allah, to kada yayi. Mutum ne bakancan ya daina yin zumunci, to kada ka yi, ka cigaba da zumunci. Amma mutum ya bakancin cewa zai sallah raka'a 11 cikin dare, wannan ya cika. Ko yayi zai yi azumi na kwana 3, wannan ya cika. Allah mun gane? To amma mu sani fa, duk da wannan doka da aka sa, shari'a ba ta promoting, shari'a ba ta son mutum ya ringa yawan bakanci. Domin in mun kalla hadisin da ke cikin Bukhari, Kitabul Qadar, babu ilqa'il abd an-nadra ila al-qadr, da Muslim a Kitabun Nadr, babu nahyi anin nadr wa annahu la yuraddu shay'a. To wannan bakance, to mazala cikin wannan hadisin sai ya ce innahu la ya'ti bi khair, bakance baya zuwa da alkhairi, wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil, ko ana fitar da wata ibada ne daga wajen marowaci wanda bai saba yi ba. Ba so ake karin yin bakance ba, amma in kaske kai kuma sai ka cika. Shi yasa wata ran wani yaro ya min tambaya cewa wata yarinya yake so ya aura, abun ya ci tara, sai ce idan Allah ya bashi wannan yarinya zai yi azumi 1000. Wani ƙarshe Allah ya bashi yarinya ya aura, shine sai mun tambaya, yanzu malam wannan bakancin sai na cika? Nace sai ka cika. Matukar yana da iko sai ya cika, amma bai da iko shi kenan. Eh, inda yana da iko sai ya cika. Azumin shekara 3 kenan. Wannan kana wata magana ba. Muna gane ha? To bakance nau'i ne na ibada, amma bakance yana da sharuɗa. Idan arada al-muslimu an yandura فعليه أن يتحرى عدة شروط قبل الشروع في التلفظ بهذا النذر حتى يكون نذره صحيحا وعقيدته سليمة. Daka duk mutumin da zai bakance, wato lalle ya kiyaye waɗannan sharuɗa kafin ya furta bakancan, dan wato bakancan sai zama lafiyayye. Na farko, an yakuna ta'atan lillahi, ya zama bakancan da zaka yi da'a ne ga Allah.
Matsayinka na musulmi. Ko wancan da Umar ya kafin ya musulunta ne, ko manzon Allah ya ce mai yayi da yake da'a ne, amma in ba da'a ba ne kada yayi, ba zai bar shi ba. To na farko dai bakancin ya zama da'a ne ga Allah. Misali, kai alƙawarin azumi, azumi da'a ne ga Allah. Wani bawan Allah ya taɓa yin alƙawarin ibada, zai shiga rana kuma a tsaye sannan yana azumi. Abu Isra'il. Imam al-Qurtubi ya kawo maganarsa, ba zan iya specifically, ba zan iya tuna ayar ba, amma da cikin suratul Baqara ne. Manzo Allah ya ce ku ga Abu Isra'il ya zauna kuma ya shiga inuwa, amma ya ci gaba da azuminsa, saboda wannan tsayuwar ba ibada ba ce. Ranar da ya shiga ba ibada ne, ba a bauta Allah da shiga rana. An gane? To na farko ya zama da'a. Shi yasa idan mun kalli hadisin Abdullahi dan Amr dan As, wanda hadisi ne da ke cikin Sunan Abi Dawud, Albani ya inganta shi a cikin silsila sahiha da kuma sahihu Sunan Abi Dawud. Manzo Allah sallallahu alaihi ce la nadhra fi ma'siyatin wala fi qati'ati rahimin. Ba a bakance a cikin saban Allah, ba a bakance akan yanke zumunci. Ba za ka yi bakancen yanke zumunci ba, ba za ka yi bakancen kuma saba ma Allah ba. Kaga dole ya zama da'a kenan, sharadin farko kenan. Sharad na biyu, an yakuna mimma yutiqu al-abd, ya zama abin da bawa zai iya ne. Yanzu kaga wannan da ya ce zai azumin shekara ɗaya, zai wahala ya iya. Yo ga mai kafara 60 ma a zamanin Annabi sallama ya kasa, to balle ka azumin shekara guda. Dala muna gane ha? Kuma hadisin da malamai suka kafa hujja da shi, idan mun kalli hadisin Uqba ibn Amir, yana cewa nadarat ukhti an tamshi ila baitillahi fa amaratni an astafti laha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam fastaftaitu fa qala litamshi wal tarkab. Wasu ce ita daga garin Madina za ta je Makka, ɗakin Allah a kafa. Manzo Allah ya ce ta je amma ta hawa abin hawa. Yawa shi addinin musulunci ba kai wahala ba ne. Asu waɗansu sun ɗauka imani ne in ka je masallaci sahu yana kan kwalta da rana kai ka ɗora goshinka akan kwalta. Wannan kai azaba kai kanka, wannan ba imani ba ne. Sai ka sa takalminka, sai kai sujada akan takalminka, ko kasan takalmin da najasa ba wani abu, ko ka jawo wani abu dai da zai taimaka ma kai, ko da jaka a gurinka ko da wani abu. Amma kar ka je ka ɗora goshinka akan kwalta da tsananin zafin rana ya daɗe ma goshi. Da kai da wanda ya a wurin da ba zafi, ladanka ba zai wuce nasa ba, sannan kai kuma ka daɗe goshi. Muna gane ha? Yau idan mun kalli hadisin Abdullahi dan Abbas da ke cikin Bukhari, بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إذ هو برجل قائم فسأل عنه فقالوا أبو إسرائيل. Ma'ana wata rana manzo Allah yana huɗuba, kawai sai ya hango wani mutum a tsaye a cikin rana. Manzo Allah sai ya tambaya game da mutum, ya ce shi kuma wancan bai zai kai shi rana, gashi ana huɗuba? Sai suka ce ai shine Abu Isra'il. Nazara an yaquma fala yaqud. Yayi bakance guda uku ne. Bakancansa na farko shine zai tsaya a tsaye ba zai zauna ba. A wannan ai ba da'a ba ne, kawai ka tsaya a tsaye ba za ka zauna ba. Wala yastadhil, sannan ba zai zauna, ba zai shiga inuwa ba. Wala yatakallam wa yasum, sannan ya kwata ba zai magana ba, amma zai yi azumi. Fakala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce murhu, ku umarce shi, ku gaya masa, fal yatakallam, yayi magana. Dan ba a yi bautatawa Allah da shiru. Ko na Maryam ba wai ta yi shiru ba ne dan da a'a, saboda abin da ya faru ne wato wajen yin cikin ta da kuma haihuwarta. Da haka mutane za su tambaye ta cewa ya akai, ba sun faɗa ma ya ukta Harun ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. To wannan shi yasa aka ce wannan annadrun cewa ba za ta yi magana ba, saboda Allah na nufin shi Annabi Isa ya bayar da ansa. Kaga suna mata wannan tambayar, fa asharat ilai, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Kaga yaro sai fara magana, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran Na jo ne ya ce asiya. Na ma isa ne shiru in ji za a yi. Allah ya sa mu dace. To da haka manzo Allah sallama ya ce ku umarce shi yayi magana. Ba abota Allah da shiru. Wal yastadhil, ya shiga inuwa, ba abota Allah da shiga rana. Wal yaqud, sannan kuma ya zauna, ba abota wa Allah nan ma da tsayuwa. Sai ya ce wal yutimma sawma, amma ya cika azumin sa. Haka kenan tafiyar da yan shi'a ma suke yi daga nan su je Zaria a kafa a cikin rana, kaga wannan azaba ce. Ko da ke dama ai ba da za ka zagi sahabbai maka zauna lafiya. Ai man adali waliyan faqad adantuhu bil ard. Wannan yana daga cikin azabar da Allah yake musu. Sai sa bakin kaya, duk kalolin kayan nan da kake gani a duniya su baki suke sa. Allah shaida mu. Ash-shartu thalith, sharadi na uku, an yakuna fi ma yamliku. Shine in zaka yi wannan wato bakance, ka yi shi a cikin abin da ka mallaka. Mala ya ce yajibu alal muslim, yana wajaba akan musulmi, idan arada an yanzura lillahi ta'ala, in yana so yi bakance ga Allah, an yanzura fi shay'in yamliku, sai akan abin da yake mallaka, kada ya abin da bai mallaka. Misali, kai bakancen zaka bayar da kyautar kuɗi ko sadaka kuɗi, kawai ka zo ka ce zaka bayar da miliyan 100, kai kuma baka da miliyan 1, baka da jarin miliyan 1, wannan kayi abin da baka mallaka ba. Ko ka ce zaka ba mutum shinkafa buhu 10, kai kuma awo kake, za ka samu? Da Allah mun gano wannan. Shi sa manzo Allah sallallahu a hadisin Muslim ya ce la wafa'a li nadrin fi ma'siyatin, ba cika ba kance ana ce wajibi ne cika ko, to in dai na sako ne kai, to shi ba za ka cika ba. Wala fi ma la yamliku al-abdu, haka duk bakancen da kai akan abin da baka mallaka ba, baka da iko, to shi ma wannan babu cika, babu shi akan ka. Sharani na huɗu, Allah ya kuna fi mawdi'in kana yu'badu fihi ghayru Allah ta'ala. In bakance ne da zaka yi a waje, to ba za ka yi a wajen da za a saba ma Allah ba. Umar ai ya ce yayi bakancen zai ibada a ɗakin Allah, manzo Allah sallama ya ce ya cika. To haka ba za ka zo ka ce na yi bakancen zan yi sallah a ban ɗaki ba. Kaga nan gurin ai ba abautar Allah a ciki ta sallah. Muna gane? Ko kuma ka ce za ka je sabis ranar Lahadi a coci, kaga wannan ma ba a yi. Da Allah mun gane? Idan mun kalli hadisin Thabit ibn Dhahhak, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fa qala inni nadartu an anhara iblan bi Buwana. Yace ya ma'aikin Allah, na yi bakancan zan yanka raƙumi a Buwana. Buwana sunan wuri ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa akana fiha wathanun min awthanil jahiliyyati yu'bad? A gurin akwai gumaka daga cikin gumakan jahiliya da ake bautawa? Faqalu la. Sai manzo Allah ya ce a'a. Har sai mutane suka ce a'a. Qala, sai annabi ya ce hal kana fiha idun min a'yadihim? Shin akwai wani idi daga cikin idin mutanen jahiliya a gurin? Suka ce masa a'a. Manzo Allah sai ya ce aufi bi nadrik fa innahu la wafa'a li nadrin fi ma'siyati Allah wala fi ma la yamliku ibn adam. Sai ce cika bakancanka, ba cika bakance a cikin saba ma Allah, ba cika bakance a cikin abin da baka da shi. Ashe duk gurin da ake da gumaka, to ba za ka je gurin kai wata ibada ta Allah a gurin ba. Misali yanka, yanzu a ce ga wani kabarin wani shehi da ake zuwa a roƙe shi, to kai kuma za ka je ka yanka dabba don neman yadda Allah a gurin ba, haramun ne. Muna gane ha? Sannan ba za ka zo ka yanka dabba a wajen idin Kiristoci ko wajen maulidi ko wani abu makamancin haka ba. Za ka yi wannan ba. Da Allah mun gane? Ba za ka yi ba. Saboda ƙarshe wannan zai iya kai ka zuwa ga shirka. To irin wannan abin da ake gaya wa 'yan bid'a, sai ga 'yan bid'a suna jin haushin ahli sunna, su ringa ma sharri. Yanzu kwanan nan akwai wani tsoho, ba na son na sa magana sa, abin da yasa ba na so na sa saboda zagin da ya manzo Allah sallama. Wallahi wannan zagin da yawa annabi sallama, dan dariƙar Tijaniya ne. Wannan zagin da yawa annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi kowa kai wannan zagin ka ci mutuncinsa.
Kowaye, ba wai Annabi sallallahu ba, ka cire Annabi sallallahu ya fi ƙarfin wannan, ya fi ƙarfin ai masa wannan. Duk wani mai imani ba zai iya fuskantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wannan zagin ba. To wallahi kowa kai wannan zagin, wallahi wannan ka ci mutuncinsa. Amma kai zage manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sai da ya ja baiti kuma ya ce Ibrahim Inyas ne ya faɗa baitin, sannan a cikin bayanan da yake da misalan da yake kuma ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ga 'yan dariƙa ko magana bushi ba. Shi sa kullum nake gaya ma, in kaga 'yan ɗariƙa sun ce wane yayi kaza, to Ahlus sunna ne, kuma Ahlus sunna ma wanda ya tsaya yake kira akan tauhidi. Amma an samu Ahlus sunna dan lamamu lamamu wanda daga sai ya karanta Umdatul Ahkam, sai ya karanta Nailul Awtar, sai ya karanta Subul Salam, sai Iziya, sai Risala, ba ruwansu da kai, saboda sun san nan gwanda ma Risala farkon ta akwai magana akan aqida. Ba ruwansu da kai saboda tsarki da sallah da azumi kawai kake bayani. Wannan ba zai kai ka zuwa ga rushe waɗannan shehunan nasu marasa rijista ba. Ba su da stam na Allah ko na manzala sallam a matsayin shehune ne, babu. Su kuma waɗannan sun zame musu kamar gumaka. Shi yasa sai ga mutum ya taɓa Annabi sai salama, hankalinsu ba zai tashi ba. A to bari ma tambaya, me suka yi akan Mai Raƙumi? Ai dai Mai Raƙumi ɗan Kano ne. Ya bayani, kowa ya san bayaninsa, ba sai na maimaita ba. Kaga sun yi zanga-zanga, sun je gidan gwamnati. Kaga sun ce dole shura sai ta zauna. Kaga sun ce ba su yadda ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba. Shi yasa ni a wajena san annabinsu da suke yi wallahi na ƙarya ne, ba da gaske ba ne. Yanzu in kai magana akan Ibrahim Inyas, wallahi duk yadda za su yi su kaskantar da kai, su wulaƙanta ka, sai su yi. In kai magana ka faɗa abin da Shehu Tijjani ya faɗa, ko da yana cikin littafin, sai sun kaskantar da kai, sun wulakantar da kai. Amma in ka taɓa manzala sai salama, to ba ruwansu. In kaga sun ce mutum ya taɓa Annabi sallama, wallahi shari suka masa. Yanzu ka je ka ƙara jin maganganun da Mallam Trump me ne, ina ya taɓa manzala sallama, a ina? Babu. Kalubale fa na musulmi a gaban musulmi cikin masallaci ne huɗu nan ba wanda ya tada hankali. Amma sai saboda sharri sai suka dan datso inda nace babu fi'ili amri na cewa a so Annabi na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jama'a. Suka ce ai na faɗi magana da ba daidai ba. To ku sa farkon magana ta da ƙarshe, me yasa kuka datso nan gurin? Shi kansa wancan shugaban shaitaniyun din da ya datso gurin ya yada, bai ma san ayar "Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum" tana magana ne akan wajibcin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da na faɗa. Kuma sai yayi wani wayo, tunda ya san mutanen da suke bin sa dukan su wawaye ne. Da haka sai yake magana da yaren wawaye. Ni ca ne a kawo fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jama'a. Na san har ya gama rayuwarsa a duniya ya mutu, wallahi ba zai iya kawo ba. Da ƙarshe sai koma wai ya ba wa 'yan kwamen wai 500,000, wai ni talaka ne. Dan Allah, ana mutum gorin talauci? Kuma dan Allah, in dai ma mutum makaho ba ne, ni ka kalle ni akan ka ce wai 500,000. A idan sai dan mutum makaho ne. Kamar magana 500,000 kawai, alfahari da jiji da kai bai da amfani. Ya san ba zai iya amsawa ba, da haka gwanda ya koma yaren wawaye, har ko wansuru alihatakum, nan zai iya komawa kawai, amma ya kawo har abada ba zai iya ba. Haka nake gani gaskiya. Allah shirya da mu. Da haka sai dai su yi ma sharri, su ringa ɗaukan haƙƙin Allah suna ba waɗansu bayin Allah. To kaga wannan ba daidai ba ne. Shi yasa na ji wani daga cikin sai na cewa ai Allah da Annabi abu ɗaya ne, ba a raba su. Kaji ƙarya. To kalmar shahada ma ta raba. In dai kai musulmi ne, ka taɓa karanta kalmar shahada, kalmar shahada ta nuna Allah daban, Annabi daban. Domin a gaɓar kalmar shahada ta farko ta zaka ashhadu an la ilaha illallah, na shaida lallai babu abun bautata bisa cancanta sai wa? Sai Allah. Wannan ladin nafiya ce lil jinsi, la ilaha, ba wani abun bauta, sai ka ce illallah, sannan sai Allah. Allah ne kaɗai cancanta abota masa, Allah kaɗai za a bauta akan gaskiya. Amma da aka in ka zo gurin Annabi sallama sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Na yadda Annabi Muhammad bawan Allah, wannan manzan Allah ne. Me yake nufi da manzo? Wanda Allah ya aiko. Da me Allah ya aiko shi? Allah ya aiko shi da addini da Qur'ani da sunna. Ya gaya wa mutane. Kuma can da za gane Qur'ani ma ya bambance. Qur'ani ma ya bambance. Domin duk annabawan sun zo da awa, abin da suke ce abota wa Allah. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Ya ku mutane na, ku bautata wa Allah, ba ku da abun bauta in ba shi ba. Shi kuma Allah, Alqur'ani sai ya ce mana manzan Allah mai bauta ne. Bawansa ne da yake bautata masa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Sai ya ce fa auha ila 'abdihi, kuma ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi. Kaga nan Allah yana cewa manzo Allah bawa ne, shi kuma abun bauta ne. Amma a duk cikin bayin Allah kuma babu kamar manzan Allah. Shi sa wanda daga cikin su da ya zo yana ce so ya nuna Allah da manzan Allah ɗaya ne, sai ya ja aya kuma yi wa aya kwaskwarima. Kuma abin da ya kasa ganewa, ai shi ba zai taɓa yi wa ahli sunna haka ba. Mu ahli sunna yaran mu a islamiyya ba baka saka je kai manipulating aya ba su gane ka ba. Wai walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Da ya zo kawai sai ce yana sanafa, ba wai tilawa ce ta cinye ba, cinye tilawa ba. Yana sane sai ce walau wani minin walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, sai cire wa qalu hasbunallah, sai ce sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, in sai ki karasa inna ila Allahi raghibun. Kaga walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, da sun gamsu sun yadda da abin da Allah ya ba su da abin da manzo Allah ya ba su. Malaman tafsiri suka ce asalin arziki Allah ne yake bayarwa, kuma Allah yana ba manzon Allah arziki. In ya ba manzon Allah arziki, shi kuma sai ya ba mutane. Kaga Allah yana bayar da asalin, manzon Allah yana bayar da mai reshen arziki. Shi arziki Allah ne kaɗai yake ba da shi, faftagu inda Allahir rizq. Amma da ya zo gurin, kaga nan Allah yana bayarwa, annabi yana bayarwa. Amma da ya zo gurin hasbunallah sai ya ce wa qalu hasbunallah, bai ce wa rasuluhu ba. Saboda magana hasbunallah magana ce ta tawakkali. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kansa ba Allah ne ya isan masa. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. A cikin fassarorin da malamai suke yi, na daga cikin shine Allah ya isan maka, ka dogara da shi. Haka mu'mine ma Allah ya isan musu. Da Allah mun gane? Da haka za ga Annabi Ibrahim da aka zo aka jefa shi a wuta, kafin Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, abin da Annabi Ibrahim ya faɗa shine hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wancan da suka je yaƙi Uhud, bayan an yi nasara a kansu daga baya, ai daga baya an ce musu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga sai hasbunallahu wa rasuluhu. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu. Don haƙƙin Allah ne, sai cire nan gurin saboda ha'inci. To mu Ahlus sunna ba mu buƙatar sai mun ha'inci. Kawai aya ce zaka sha da hadisi da malamai sun yi bayani, in yaso sai kai abin da zaka. Sharadi na biyar, Allah ya atakidan nadiru ta'siran nadri fi husuli shay'i wa adami. Kada wanda zai bakance ya ɗauka cewa wannan bakancen ne zai sa ya samu abu ko ya rasa. A ba shi ba ne, komai na hannun Allah. Allah ne mai bayarwa. Muna gane ha? Sannan ina jin sharuɗa ne guda biyar ga sunan. Allah ta'ala shirya da mu. Al-aslu thani, wato asali na biyu shine ma'rifatu dinil islam bil adilla. Sanin addinin musulunci da dalili. Shi addinin musulunci da dalili ake sanin sa. In kan ce kai sallah ka ba da zakka, sai ka kawo aqimus salata wa atu zakka. Addinin musulunci ana sanin sa ne. In ka ce haramun ne a yi zina, sai ka ja aya wala taqrabu zina. Muna gane ha? Mahaifinka ya auri mace, daga baya ka aura, shi ma haramun ne. Kaga wannan haka musulunci ce, shi ma da dalili. Wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf.
Haka ake addinin dalili. Asali na biyu shine ma'rifatu dinil islam bil adilla, shine sanin addinin musulunci da dalilai. Shi kuma addinin musulunci wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhid, shine sallama wa Allah ta hanyar kadaita shi. Kar ka yadda wani shiga haƙƙin Allah, ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko waliyi ne na gaske, ko ma waliyin ƙarya ne. To kar wanda ya shiga cikin haƙƙin Allah. Walinqiyadu lahu bita'a, sannan ka ciru zuwa ga Allah, ka mika wuya zuwa gare shi ta hanyar yi masa da'a. Wal bara'atu min ash-shirki wa ahli, sannan ka barranta daga shirka da kuma duk waɗansu mushrikai, ba kai ba su, ba kai ba su. Sai ce wa huwa salasu maratib, shi musulunci matakai ne guda uku. Na farko akwai abin da kira al-islam, akwai musulunci, shine hadisin Umar. Hadisin Umar da ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ittala alaina rajul shadidu bayadi thiyabi wa shadidu sawadi sha'r la yura alaihi atharu safari wa la ya'rifuhu minna ahad hatta jalasa inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakidayhi فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم أخبرني عن الإسلام, ba ni labari menene musulunci. Yace al-islamu an tashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tuti zaka wa tahujja al-baita wa tasuma Ramadan, wa tasuma Ramadan. Wannan su ne guda biyar, shine al-islam. Wal iman, mataki na biyu shine imani. Bayan ya ce mai sadakta, sai ya ce fa akhbirni anil iman. Sai ya ce al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadri khairihi wa sharrihi. Daga nan sai ce fa akhbirni anil ihsan. Sai ce mana al ihsanu an ta'budu Allaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To wannan su ne matakai na musulunci. Farko mutum zai zama musulmi, daga nan zai kai matakin imani, daga nan zai kai matakin mai kyautatawa. Da haka ba duk musulmi ba ne mai imani. Nisa waɗanda suka ce sun yi imani, Allah ya ce a qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Wasu malamai suka ce in islam ya zo ya haɗa musulunci da imani, in imani ya zo shi kaɗai ya haɗa imani da musulunci, in sun zo kuma daban-daban, to wannan yana nufin aikin gaɓɓai, wannan yana nufin aikin zuciya. Malam ya ce wa kullu martabatin laha arkan, kowace martaba tana da rukunai, shine wanda muka karanta. Fa arkanul Islami khamsa, rukunan musulunci guda biyar ne. Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, shaida ba an bauta bisa cancanta sai Allah, sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon sa ne. Wa iqama sala, da tsaye da sallah, wa ita zakka, wa iqamu sala, da tsaye da sallah, wa ita zakka, da ba da zakka, wa sawmu Ramadan, da azumin watan Ramadan, wa hajjul baitillahi alharam, da kuma ziyartar ɗakin Allah mai girma. Wannan su ne musulunci. Allah mun gane? Wancan guda shine da lissafa shine mai imani, wancan kuma da lissafa shine mai ihsani. Wannan shine musulunci. Imani a musulunci, imani da ihsani. Duk wani abu da za a kama a ce ka yi shi wai za a ƙara wani matsayi a musulunci, babu wani matsayi sama da wannan. Ba wani matsayi sama da wannan. Ba za a zo a ce ma wai za ka yi wata tarbiyya za a ga Allah ba. Ba wanda zai ga Allah. Muna gane? Hatta mutanen da ake cewa suna wato suna ganin annabi a fili, wannan ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Yanzu kaga hatta hadisin da ake cewa man ra'ani fil manami, akwai lafazin fasirani haqqan, da sannu zai gani. Akwai kuma faqadar ani haqqan, haqiqa ni ya gani, ko fa ka'annama ra'ani. To da wannan lafazin ya zo guda uku, malamai duka suka ba da ansa, suka ce idan ma lafazin fasirani haqqan ya tabbata, to ana nufin za a gan shi a ranar lahira, amma ba dai a duniya ba. Ba wanda zai ga annabi a duniya. Da akwai wanda zai ga annabi a duniya, akwai mutanen da ya kamata su ce sun ga annabi a duniya bayan yayi wafati. Na farko dai abokansa suna ciki, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Ba wanda ya taba cewa bayan yayi wafati ya gan shi ya qadatan a fili, ba wanda ya faɗi wannan. Sannan yana da mata.
Ba su taɓa wannan. Sannan yana da 'ya'ya, misali kamar Fatima, ai ya riga ta rasuwa. To Fatima ba ta taɓa cewa ta gan shi ba. Hassan da Husaini ba su taɓa cewa sun gan shi ba. Amma sai ga wani yanzu nan za ka samu wani a kasuwar Kurmi. Wallahi ka samu wani a kasuwar Kurmi ko a kwana guda. Ko a kwana guda ya ce ma wai yana ganin Annabi a fili. Ne yana da littafi da ya tattaro sunayen mutane 100 da suke ganin Annabi sallama a fili ko a mafarki. Mutum na farko da aka fara magana a kansa shine Sheikh Ibrahim Inyas. Wai yana ganin Annabi a fili, yana ganin sabo. Yana da littafin. Da Allah mun gane? To balle kuma kace za a ga Allah. Za a ga Allah, amma sai wanda ya samu rabo ya shiga aljanna. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Amma dai a wannan duniyar la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latif al-khabir. Wanda zai ce mana ya ga Allah, kana ce mana ya ga Allah, mun san kawai ka makarici ne. Da Allah mun gane? Allah ta'ala shirya da mu. Irin waɗannan abubuwa abin da sai suke faruwa saboda babu hukuma. Shi yasa kowa sai zo kintaci ƙarya da sunan addini ya faɗa. Babu hukuma da take kiyaye mutane addini. Da dai dama a Najeriya, ita hukumomin Najeriya ba abin da suke iya karewa ɗan adam. Babu. Su shugabannin Najeriya inda ka san ana musu wahayin sa talaka a wahala. Kai ka ɗauka wani ilimi gare su na iya jefa mutane a cikin wahala. Kullum a wahala. Kuma mutane su ba sa shiga taitayinsu. In kana tunanin wai shugabannin Najeriya su tausaya ma, Allah ba su tausaya ma ba. Domin tunaninsu ma babu wannan. Babu. Ba tunanin su tausaya talaka, babu wannan. Su tunaninsu shine ya za a samu kuɗi. Kuma sai Allah ya jarrabe su da wata irin ƙwaƙwalwa. Me yasa za ka saci kuɗin da ba za ka mora ba? Ka je ka ringa sace kuɗin, kuma kuɗin haram fa. Za ka je ranar lahira Allah ya titsiye ka. Allah ya hisabi akan wannan kuɗin. La tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamah. Za a mayar da haƙoƙi zuwa ga masu su a ranar alkiyama. Hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Har sai an yi isasi akan akuya mai ƙaho da ta soki mara ƙaho, nan ma sai an yi. Kuma hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo sallama ya ce ma min amir ashiratin illa jaa yawm al-qiyamati maglulan yafukkuhu adluhu aw yubiquhu jaw. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 face sai ya zo ranar alkiyama a daddaure da sarka. Adalcin da ya musu ne zai sa a warware shi a kai shi aljanna. In kuma ya zalunce su, daga nan kuma za a sa shi a wutar jahannama ya halaka. Mun kalla hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa ghashun li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani mai kiwo da Allah zai ba kiwo, ba wani shugaba da Allah zai ba shugabanci, ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar abin da aka ba shi kiwo, a ce sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Amma shugabannin Najeriya babu ruwansu. Kuma wani sa'in ma duk da shi kansa shugaban kasa za ka iya zargin sa, a wani lokacin ba za ka zarge shi ba, because in shi bai yi abin da ya kamata ba, ina matsayin reps da muke da su da senators da senate da muke da su, ina matsayin su? Iya daga cikin responsibility su su yi doka, su duba budget, iya daga ciki su check and balance, su kalli abin da wannan abin zai cutar da mutanen da suke representing ko ba zai cuce su ba. Kai, suna da dama na impeachment. In shugaban bai yi abin da ya kamata ba, su impeach sa. To daga cikin wannan responsibility, constitutional responsibility, me suka ɗauka suka yi? Gwamnonin nan ka zo ka ɗauke su gaba ɗaya, da za a taɓa kuɗin su a ce ana ba su biliyan 10 duk wata misali, ba na ce haka ake ba su ba, amma a misali a ce ana ba su biliyan 10, sai a zo a ce to ga wani policy ya zo, za a ringa ba su biliyan shida shida. Wallahi sai sun haɗa kai gaba ɗaya sun tayar da shugaban ƙasa hankali, sai ya dawo musu da kuɗin su. Amma ana zubar da jinin talakawa, ana sace dukiyarsu, ana ƙona garuruwansu, ana sa musu bom a masallaci. Talakawa suna cikin yunwa da fatara da talauci, Amma duk wannan ba za su haɗa kai ba don su samo wa al'umma su gata. Shi yasa kowanne ba abin da ya sani shine sai amfani da lalitar gwamnati. Shi yasa bari na gaya muku, duk wani wanda ka sani, sai ɗan kaɗan da Allah ya musu rahama. Ba wanda ba za EFCC ba ta iya kira ko ICPC, babu shi. Domin ai dama ba akan ƙarya ake kiransu ba. Duk wanda ga an kira shi ana cajin sa, zai wahala ka je ka duba ga ƙarya ne. Amma inda matsalar take, su kuma gwamnati ba za su sa a binciki wani ba sai in ya saba musu. Kaga ba dan gyara ba ne, sai dai muna ƙyale ka kai barnaka, ran da ka wayo kanmu ma za mu wayo kanka. Shi yasa sai ga yanzu za ga kowa jam'iyya mai mulki yake koma. To wani ya san kashi ne a gindinsa, in ya sige ya tsaya, to za a kai shi magarkama, da aka bari ya koma ciki. Wani kuma kila wani alkhairi ya hango irin nasu, bari ya je ya karɓa. Wani kuma wallahi manufarsa shine so yake ƙara cin zaɓe, ya yadda ana zalunci, amma to in ba in koma can ba, ba zan ci zaɓe ba. Da haka zai iya cin zaɓe ya saba wa kowa, da wanda ya taimake shi da wanda ya mutunta masa, zai iya saba musu ya koma can don ya je ya ci zaɓe ko kuma don wani abu. Haka suke. Shi sa ga da gwamnonin PDP din da na waɗansu jam'iyyun duk can suke koma. Suna koma don talaka ne? Wallahi ba mutum ɗaya da ya koma don talaka. Kowa don buƙatar kansa yake komawa. Kowa don buƙatar kansa ne. To ta yaya za mu ci gaba? Ta yaya za mu fita daga halin da muke ci? Ta yaya? Kowa don buƙatar kansa ne. In muna so mu yi nasara, sai mun haɗu gaba ɗaya da zuciya guda ɗaya ta gyara, a nan ne za mu samu. Ka gani, rashin shugabanci shi ya ja mana, shi sa suke wasa da hankalinmu. Shi sa za su lalata makarantunku, su kai 'ya'yansu makarantar kuɗi a waje, su lalata asibitinku. Su kuma dama in sun ba su da lafiya ko ya suka ji kai kai, bari ga ma chocolate da sweet. Wallahi wasu yaran sai iyayen sun fitar da su waje suke siyowa su zo su sha. ‘Ya'yan talaka kuma suna da haƙƙi a kuɗin kyakkyawan ruwa ba za ka samu ba. Duk wanda ya gani a Najeriya da ruwa, shi ya ba kansa. Duk wanda ya bari da wuta, shi ya ba kansa. Duk wanda ya gani da security, shi ya ba kansa. Duk wanda ya gani da ilimi lafiyayye, shi ya ba kansa. Da yawan wanda suke da irin shekarun mu, duk makarantun gwamnati muka yi. Ni dai firamare na gwamnati ne, sakandare na gwamnati ne, da ne diploma da ne digiri duka gwamnati ne. Amma ni yanzu ba wani ɗana da ba biya mai kuɗin makaranta nake ba, saboda in ka ƙyale shi a gida ba zai samu qualitative ilimi da ku kuka samu ba. Sai dai kai shi kana biyan kuɗi. Kuma ba sa jin sun yi komai, suna ganin daidai ne. Kai, abin da ya fi komai ma shine lafiya. Da gaba ɗaya chapter 4 na 1999 constitution an tsara ta ne don ta ba wa ɗan adam security, amma babu security. Yanzu baka da tabbas ɗin cewa gidanka ba za a je a fito da kai a tafi da kai ba. To me ya kamata mu yi da ƙarshe? Wallahi shine mu addu'a, mu dage da addu'a. Duk wanda ke neman jefa mu a cikin wahala, Allah ya jefa shi a cikin wahala da tafta mu. Duk wanda mutuwarsa za ta sa 'yan Najeriya gaba ɗaya su samu sauƙi, Allah ya kashe shi. Ko namu ne ko ba namu ba ne. Mu ta wannan addu'ar. Malamai suna kafa hujja da ayar la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim, akan cewa duk mutumin da ke zalunta ka, ya halatta ka roƙan mai bala'i gwargwadon zaluncin da yake ma. Da mu dage da addu'a. Abu na ƙarshe shine kowa a ransa ya ji cewa mun zo za mu yi zaɓe na gaskiya da gaskiya. Za mu zaɓi wanda zai taimake mu ya fitar da mu daga cikin halin ƙangi. Duk wanda muka gane a bala'i zai jefa mu, mu cire shi. Kai, duk ɗan majalisar da bai wakilce mu ba, yana kallo aka cire subsidy bai magana ba, yana kallo aka cire subsidy dala bai magana ba, yana kallo aka kawo wannan tax laws din sababbi, a kawo su wanda za su takura talaka, bai magana ba, wallahi shi ma ya cancanta ku kayar da shi. A yaɗa wannan a cikin al'umma, a kayar da su. In muna so mu samu, kan mi tashin hankali, kan mi rigima, kan mi ta'addanci, a'a, mu yi amfani da zaɓe mu dawo da duk wanda bai mana ba, na wanda za mu tura dole ya mana. Amma kuma wani an zo an ba shi 500,000, wani miliyan 1, wani 50,000, wani 10,000. Kun je kun yi zaɓe ba akan ka'ida ba, dole a sha wahala. Wani ma taliya aka ba shi, wata ma fa ashana aka bata. Amma mutum ya je wani atamfa, muna gane ha, yadda dai sun ce taliya ba ta zaɓe.
Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.